To fa, wata sabuwa yanzu yanzu rikici ya ɓarke tsakanin Aminu J Town da gwamnan Borno. Aminu J Town kowa dai ya sani wani shahararren jarumin TikTok ne, inda ya fito yau kuma ya tona ma gwamnan Borno asiri. Idan ba ku manta ba, gwamnan Borno tunda ya hau wannan mulki a jihar Borno, 'yan jihar suke fitowa suna yabon shi. Domin dai kafin ya hau wannan mulki, lalle Boko Haramun ta matuƙar rugurguze jihar Borno. To amma tun da ya zo, Allah ya sa an samu sauƙin wannan matsala ta Boko Haramun, wanda da dama a ƙauyukun da yanzu kwata-kwata babu mutane, duka sun gudu sun tafi gudun hijira, wasu sun tsallaka Chadi, wasu sun tafi Nijar. To amma zuwan wannan gwamna, gaba ɗaya wa'annan 'yan gudun hijira ya dawo da su. Sannan inda 'yan Boko Haramun suka lalata, gwamnan Borno ya giggina wasu wurare da dama. Sannan 'yan Boko Haramun sama da 100,000 duk sun dawo sun musulunta, sun miƙa wuya, inda kuma gwamnan Borno shine ya karɓe su, sannan kuma ya nema musu gurin zama. To amma duk irin wannan ƙoƙarin da yake, sai kaga wasu sun fito suna sukar shi, inda za ka ga wasu kuma sun fito suna yaban shi. To wannan karan dai gwamnan Borno ya rusa wata babbar plaza a jihar Borno, wanda lalle mazauna garin sun ce babu wata plaza kamar wannan plaza. Plaza ne ta wani babban ɗan kasuwa kuma sannan babban ɗan siyasa. To lalle rusa wannan plaza da aka yi shine ya ɓata ma Aminu J Town rai, inda ya fito yana zagin gwamnan Borno kai tsaye, inda ya ce a kwanakin baya koko a shekarun baya, inda wani lokaci gwamnan Borno zai fita tare da shi da sojoji, inda za ce sojoji ko 'yan Boko Haramun sun tsare shi a hanya suna harbin shi tare da shi da sojojin shi, inda Aminu J Town ce duk irin waɗannan maganganun da ake faɗa a wancan lokacin, to gaskiya ƙarya ne. Ga gaskiyar magana nan za ku ji ta a bakin Aminu J Town, inda ya fito ya bayani filla filla, domin shi dama Aminu J Town mutum ɗaya ne tamkar ta dubu, kuma shi bai taɓa jin tsoro ba. Duk wani mutum da ya saki layi, to dole sai ya fito ya faɗa mishi gaskiya. Kuma irin wannan faɗar gaskiyar da yake shine da sanadiyar da ya sa kwanakin baya aka kama shi. Kuma Aminu J Town kun san dai tsohon mawaƙi ne wanda ya sha bayin waƙoƙi na rashin mutunci, na zage-zage da batsa, amma daga baya ne wai ya ce ya tuba. To amma duk da ya tuba, har yanzu Aminu J Town irin kalaman da yake faɗa lalle ba kalamai ne wanda za su yi wa mutum daɗi idan ya ji irin waɗannan kalamai ba, domin har yanzu Aminu J Town yakan fito ya zagi gwamnoni, sannan kuma ya zagi shugaban ƙasa. Domin ko a kwanakin baya dalilin da ya sa aka kama shi ne inda ya fitar da wata waƙa inda ya zagi shugaban ƙasar Nijar. To sanadiyar wannan abin da aka kama Aminu J Town, inda sai da ya wajen wata guda babu wanda ya san inda yake, sai kuma daga baya aka samu Aminu J Town ya ƙulla. Duk da dai Aminu J Town an san akwai wasu manya da suke ɗaure miki gindi a ƙasar nan, wanda idan ya kira ruwa irin wannan, ko da an kama shi, lalle su suke zuwa su yi belin shi, kamar irin mawaƙin siyasa ne Dauda Kahutu Rarara, tunda shi ma ɗan neman rigima ne, tunda ko shi kanshi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara kwanan nan ya nemo rigima da shugaban ƙasar Nijar, shi ma kuma cewar ganin idan an kama shi, lalle shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ko kuma gwamnoni lalle za su iya tsaya mishi duk inda aka kai shi domin a tabbatar da an sake shi. Dalilin da yasa ake ɗebo irin wannan rigima kenan. Amma dai irin wannan rigima da Aminu J Town ya ɗebo da gwamnan Borno, to lalle fa zai iya shan wahala idan har ya sake aka kama shi. Dan Allah dan Annabi, in yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sha ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Laifin da wannan mutumin ya yi ya sa aka rushe mai plaza shine wai a jikin billboard ɗin da support group ɗin shi suka kafa akan titi a cikin ƙwaryar Maiduguri, wai ya rubuta "He" a jiki. Wai kalmar "he" tana nufin His Excellency. Shine gwamnatin jihar Maiduguri take tuhuman shi da cewa wai yayi impersonation. Ku ji wannan zaluncin, ku ji wannan ƙidahumancin da dabbancin da rashin adalci da rashin amana da rashin sanin darajar al'umma. Saboda masoyansa, ba fa shi yayi billboard ɗin ba, masoyan shi ne suka buga billboard na nuna suna tare da jaruminsu, suka rubuta "he", kalmar "he". Wai an maida ta "he" ɗin nan wai His Excellency take nufi, wai yayi impersonation. Na biyu shine a jikin billboard ɗin ya rubuta maja. Wallahi jama'a, barin gaya muku wani abu. In za mu faɗi adalci, za mu faɗi gaskiya. Gwamnatin Maiduguri na ɗaya daga cikin the most corrupted gwamnati a arewacin Najeriya. Ni fa ina ɗaga gwamnatin Maiduguri kafa dama dan dalili guda ɗaya ne mai ƙarfin gaske. Hujja ta ƙwaya ɗaya ne. Hajiya Zuwaira Gambo, kwamishina na Women Affairs na Maiduguri, kallon uwa nake mata. Ko babu komai gwamnatinsu ne, idan kuma ina da mutunci zan iya mata kara. Amma wannan hajiya, ko da kin ga bidiyon nan, ina mai ba da haƙuri. Ya kamata a rana ɗaya mu fito mu gaya wa mutane gaskiya. Gwamnatin Maiduguri ana nuna ƙabilanci. Wannan mutumin mun faɗa mun ƙara faɗa, an sa shi a gaba ne saboda shi ɗan Shuwa ne, ba ɗan Kanuri ba. Mun faɗa duk abin da za a mana a mana. The most corrupted gwamnati.
Kai jama'a, yau bari mu fito mu buɗe muku aiki. Kun ga wannan bidiyon da ake a Maiduguri, wai gwamna ya fita, 'yan Boko Haram sun tare shi ya kwanta. Wallahi duk fim ne, ƙarya ne. Wallahi in ka shiga Maidugurin aka yi ruwa ku fara ganin laka da rashin culvert. Wallahi ba abin da ake yi a Maiduguri, babu wani ci gaban da ya zo Maiduguri banda kabilanci da rainin wayo. In baka tanar gwamnati, a tura mutane su kashe ko a tura wasu a ce su kama ka. To ƙarya ne. Lokaci yayi da zamu fito hoha mu gaya wa mutane wane ne gwamnatin Maiduguri, saboda rainin wayan ya isa haka. Laifin da mutum ya yi, ku rushe. Jama'a, ku duba plazan nan kafin a rushe ta. A cikin Maiduguri ban taba ganin plaza mai girman wannan ba, ban taba ganin plaza mai kyan wannan a Maiduguri ba. Amma ga shi nan an rushe ta saboda ya buga billboard a matsayin shi na dan siyasa kuma dan gari wanda aka haife shi a gari, indigene na gari, wanda yake da damar da shi ma zai yi abu. Billboard ɗin nan ba shi ya buga ba, masoyan shi ne suka buga don nuna ƙauna ga nasu. Suka rubuta wai maja a jiki, wai wannan rubuta majan da suka yi laifi ne, wai sun rubuta "he" a ƙasa, wai "he" ta koma His Excellency, wai impersonation ne. Sannan jama'a, wannan shine charges ɗin da aka ku duba. Duk wanda ya san menene kotu, ka san menene charges, idan ka kalli charges ɗin da ake tuhuman wannan mutumin da shi, kai ka san rainin wayo ne. To ba ma tare da gwamnatin Maiduguri, kuma sai mun fito mun faɗi gaskiya. Wallahi duk abin da za ku yi sai dai ku yi. Wallahi gwamnatin Maiduguri ba ku da adalci, ba kwa san mutanen ku, kabilanci yayi yawa. Billahi lazi zan yi bidiyo ban san adadin su ba. Gwamnan Maiduguri, baka da adalci, baka da kirki, kuma abin da kake zalunci ne. Mun fito mun gaya maka. Dama muna ɗaga ma kafa don wasu dalili ne, amma tunda abin ya koma rashin mutunci, to bari mu fito a yi. Wannan mutumin da ka zalunta, sai Allah ya bi mai hakkinsa. Kuma da wannan nake ma wannan bawan Allah wasiyar cewa wallahi da izinin Allah, Allah yake sai kai gwamna a Maiduguri, saboda duk wanda ba a wulaƙanta an mai cin zarafin da aka maka ba, dama Allah ba zai ɗaga shi ba. Da izinin Ubangiji Allah ke mulki. The next gwamna a Maiduguri insha Allah wannan bawan Allah ne. Azzaluman banza, azzaluman hofi.